Ake cikin maganar ankon? An kammala zaɓa?
Ina matan aure, ɗoɗar ki sha mai inganci.
Ga wannan.
Sha na warke, ku sha za ku gane da bambanci.
Wannan kuma na me?
Wannan ɗoɗar for women kenan. Magani ne na gyaran amare na taho miki da shi. Kin san me nake so da ke? Duk inda kike a faɗin ƙasar nan, kada ki yarda ki rabu da shi. Zai gyara ki ya kuma gamsar da mai gidanki duk abin da ake buƙata.
Ai kuwa dai kin taimaka min. Kamar kin san ina neman inda zan je gyaran jiki na amare mai inganci na musamman, ba jabu ba.
Kin ga, in dai kina da wannan ba kya buƙatar wani sauran gyara na amare, saboda shi wannan ya haɗa duk abin da ake buƙata.
Ai kuwa dai na gode, yanzu zan fara amfani da shi tun yanzu.
Ɗoɗar for women na koyaushe ne, ba iya lallai sai amarya ba, na kowa da kowa ne. Ga wannan ma.
Wannan kuma fa?
Wannan kuma shine 3 in 1 na maza ne. Ki ba wa mai gidanki ya amfani da shi, insha Allah idan akwai wani sauran matsala zai yi maganin komai.
Ba sa cutarwa, hukuma ta NAFDAC ta tace. Batun magunguna.
Ummi, kome za a yi miki Allah kariya zai gake. Matuƙar kaddara in ta cimma bawa baya kauce ta ba. Ummi, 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 ah. Ummi, ummi. Ummi kamila ba ta fargaba, komai ta fawwala ba ta faɗi ba, sirri ta kula ba ta bankaɗo shi ba, ta faɗa hannun wanda ba ta san shi ba, ko ta fayyace sai ta ƙaurace, zafin duniya wani bai san ta ba.
Wannan yarinya ta yi kyau. Kalle ta ba. Kai! Yarinya kamar ita sai kanta. Yawwa. To, ga ta biyun kuma ta fi ta. Na rantse da Allah ta fi ta. Ƙira silindiya. Wai. Wai. A a a a a, wannan kawai ita zan ce ta zo. Ya turo ta. Kai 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 kai. To ba ga wanda ake gani fa a littafi. Kai. Duk abin da nake buƙata akwai shi a wurin yarinya.
Kada ka manta, wannan al'adar da ka ɗauka wa kanka da ɗabi'un nan da ka ɗauka wa kanka ba ɗabi'a ce mai kyau ba.
A me kika gani? Check ne fa aka turo min nake confirming in ga cewar yaya ya shiga. Me kika gani? Allah ba na son sharri ni hajiya, ni ba na so da Allah.
Yanzu tsakani da Allah da Annabi, a matsayinka na magidanci a shekarunka ba za ka tuba ka bar wa Allah ba? Ka daina aikata irin waɗannan miyagun halaye?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana kar mu kusanci zina, amma kai baka da aiki, ita kullum kake janyowa ta tare da kai jikinka. Wallahi abin da nake gaya maka Abba, duk abin da nake faɗa maka gaskiya ne, kuma ni ina son ka da ka dawo mutumin kirki a rayuwa.
Hajiya, da Allah kin ga tun muna shaida juna da ni da ke ba na son sharri. Na ce da ke ba na son sharri, ba na son ƙage, ba na son abin da mutum zai zo ana cewa an yi kaza an yi, ni kin ga ba na so.
Mu ahalinka ne, iyalinka ne, kai ka ajiye mu a ƙarƙashinka muke. Kada ka manta cewa duk abin da kake aikatawa sharri ɗan aike ne, idan ka aike shi zai je ya dawo. Ba ka gudun kai aiwa ahalinka? Yanzu ni matarka ce, ka fita yawon neman abin da zaka ba mu ci. Idan ka dakatar da ni da wani ƙato a cikin gidan nan, ya zaka ji a ranka? Ƙarshe fa ka ce ka sake ni ko? Kana da ya yanzu Mama Aisha, idan aka ce ita ka zo ka tara tana irin waɗannan ɗabi'un, me za ka ji a ranka?
Wai Hajiya, wai mai kin wai cin mutuncin ya komo har sai kin gaya wa ƴata, ƴata, wai ƴata.
Abba, dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Na san cewa na tafka babban kuskure dalilin riƙe maka hannu da nai. Idanuwana ba za su iya jure kama rai mahaifiyata ba. Sannan Abba, dan Allah ka ɗauki hali irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na idan matansa sun yi masa laifi yakan ƙaurace musu ya koma masallaci. Akwai wata kissa ma da ta zo cewa akwai lokacin da matansa suka yi masa laifi ya koma masallaci har tsawon wata ɗaya. Amma ba hukunci na duka ba. Ina roƙon dan Allah dan Annabi Abba kai mata gafara, kai haƙuri Abba. Umma, bai kamata ki yi abin da za ki yi wa Abba laifi har ya ƙoƙarin dukan ki ba. Biyayya zalla ita ce aikin mace ta ƙware a gun mijinta. Ina buƙatar dan Allah ki gaggauta neman gafara a gun Abba. Lallai dukkaninku na yi shishigi a cikin rayuwarku. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri ku yafe mu.
Ka yi haƙuri Abba. Na yi kuskure, na yi nadamar akan abin da ne maka. Ba wai ina yi maka faɗa ba ne ko don in ci mutuncinka ko don in wulaƙanta ka ba. Ina gaya maka ne gaskiya. Duk duniya babu wanda zai iya rufa maka asiri da ya wuce ni. Ni kuma matarka ce ta rufin asiri. Ba zan je in gaya duniya halin da nake ciki ba. Dole kai zan rinka gayawa domin ka gyara. Ka yi haƙuri, amma idan ranka ya ɓaci ka yafe min. Kuskure ne, ba za a sake ba. Ka yafe wa wannan yaron, ka yafe wa Umar shi ma, ka yi haƙuri.
Shikenan. Ki kira min shi ki ce ya zo.
Ba damuwa.
الحج أشهر معلومات فمن فرد فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال.
Umar.
Na'am mama.
Ka je, babanka yana neman ka, amma ka yi haƙuri dakatar da kai da ne akan kana karatunka, ka ji ko?
A mama, ai ba matsala.
Kai ɗin banza, kai ɗin wofi. Yaushe aka haife ka da za ka zo ka shiga tsakanina da matata? Ko ka fi ni santa ne? Ka san lokacin da na kata gidan nan don in yi rayuwa da ita, mu zauna tare da ita, mu yi rayuwa tare da ita? Buɗe ido kai ka tashi ka ganta a matsayin uwarka. Ni ne na ganta a rayuwa, na ga cewa ya dace a ce ta zama abokiyar rayuwata, mu cakuɗi mu zama ɗaya. Baka sanya aka yi maka haɗu ba, Yaushe muka fara soyayya ba, yaushe na aure ta, yaushe aka haife ka, duk baka sani ba. Ka buɗe ido ne kawai ka ganta a matsayin uwa, shine kake so ka nuna min cewar ka fi ni ƙaunarta. Ka yi kaɗan, ka yi kakan kaɗan, ka yi tsauri. Ban yi wannan mutuwar ba da za ka yi min wannan cin mutuncin ina raye. To bara in gaya maka, idan kana cin ƙasa to ka kiyaye ta shuri. Na daɗe dai maka nisa, na daɗe dai maka fintin kau. Kar ka sake ka ƙara shiga tsakanina da uwarka. Tashi ka ban guri, ka tashi ka ban guri na ce.
Daddy? Daddy, na shirya.
Uwata. Za ki je?
Eh.
To, amma yanzu yaushe za ki dawo?
Daddy, gaskiya ba time, kawai dai sai an gani.
Ba time sai lokacin da aka ganki. To shikenan. Lokacin da za ki dawo kawai ki min waya. Sai in ji. Ba wani abu da kike nema?
Amma kar ka ce na maka shishigi akan harkarka. Kai fa mahaifinta ne. Kai kake da alhakin ka tambaye ta ina za ta, me za ta je ta yo, wajen wa za ta, yaushe za ta dawo gida. Ka sake ta saka ka, wannan ai kuskure ne.
Dala karki dame ni, kin ji? Wannan ba matsalar ki bace. Wannan dai 'yata ce, uwata ce. Da aka ki ƙyale ni. Wani ina za ta je, yaushe za ta dawo, gurin wa za ta je, wa zai dawo da ita? Wannan duk ba matsalar ki bace. Ni na san tarbiyyar da ne kuma na san cewa she will be fine. Haka za ta dawo min gidan nan fine. Ko ba haka ba? Wannan duk babu matsalar ki. Yawa.
Allah ya shirya.
Bye bye.
Ina ganin gyara kayanka ba zai taɓa zama sauke mu raba ba ko?
In ya ɓare kayan ya tarwatse ko naki ne?
Shikenan. Allah ya baka haƙuri.
Ai har zan wuce ne na ga idan ban maka dariyar marin da ka sha ba ban more ba.
Shikenan. Yanzu aikin ko za ki iya tafiya ai.
Amma amsa min wannan tambayar mana.
Wace tambaya kenan?
Yaya zafin marin da daɗi ya maka yake? Da zafi ko ba zafi? Shikenan, shirin da ka ya bani amsa ta. Ina maka fatan gushewa kumburin da ke kuncinka. Ni fa ban ga dalilin da yasa za ka yi fushi ba Faruk, dan Allah dan Annabi ka saki ranka.
Me yasa zan saki raina? Kin kasa aiwatar da abin da raina yake so. Ai Aisha, ni ban yi tunanin cewa ni ban kai tsari da matsayi wanda ni zan buƙaci wani abu daga gare ki wai har ki kasa yi ba. Kai cona da har zuciyata ta yadda cewar ke din in ɗauke ki a matsayin ƴar uwa ce wadda za ta iya taimaka ta ko kuma masoyiyata wadda nake so.
Dan Allah Faruk, ka daina furta kalamai mafi ɗacin ɗanɗano a harshe na, mafi munin sauraro a kunnuwana, mafi wahalar fahimta a ƙwaƙwalwata. Wallahi Faruk, ina son ka. Ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba.
Ta yaya zan tabbatar da haka a halin kin kasa bayyana zuciyata da hakan ne?
Ba wai na ƙi aikata abin da ka buƙata ba ne, a'a. Kawai dai na yi hakan ne saboda bai kamata a ce wani ya ga tsiraici na ba tare da mun yi aure ba.
Ok, na fahimce ki. Cikin biyu dole ki aiwatar da guda ɗaya, in ma ki turo min da hoton bidiyon ki, in ma kuma in aiwatar da abin da ke cikin zuciyata. Ina fatan kin fahimce ni.
Umar. Umar.
Na'am, mama.
Ba na so ka rinka saka wata damuwa Ko ɓacin rai dangane da maganar mahaifinka, ka ji ko? Ka daina sa damuwa a ranka. Ka ɗauki wannan abin da yake faruwa duk ya zama ƙaddara a tattare da kai, wata rana sai labari.
To mama, na yadda hakan. Amma mama, ni babban tashin hankali na, babban ɓacin raina, ba marin da ya min shine abin damuwa ba. Babban tashin hankali na mama, rana gobe da kiyama idan Ubangiji ya tambaye shi akan abubuwan da ya gudanar, wacce irin amsa zai ba wa ubangijinsa? Ni babban takaici na ƙin zamansa akan doron gaskiya kawai shine babban tashin hankali na, ba wai marin da ya min ba.
Umar, babu abin da ya kamata mu ci gaba da taya shi illa addu'a. Allah ya da mana da shi kan hanyar daidai. Ka ji ko? Kuma umarni nake so in baka. Daga yau idan ka shigo cikin gidan nan ka tadda mu da Alhaji, yau ko duka na yake ko wuƙa ya ɗauka ya ce zai daɓa min a wuya, ka zama ɗan kallo, babu ruwanka a ciki, ka ji ko?
Wuƙa fa kika ce mama?
Ƙwarai da gaske, ka bi umarnin da nake gaya maka kawai, abin da na saka. Ka ji dai abin da na gaya ma.
Aisha, yanzu abin da kika kin yi daidai kenan?
Me ya faru?
In ban da matsayi a wajenki, ai mahaifiyar tana da matsayi a wajenki. Nan kika dawo daga unguwa kika wuce, kina kallon ta amma ko magana baki mata ba.
Tambayar ka ne fa me ya faru, amma ka tsaka min wani sharhin da ban tambaye ka ba.
Ki san me kika yi ba? Da kika dawo daga unguwa kin yi wa Ummu sannan da zaki wuce, ko kika wuce ki mata banza.
To sai me?
Sai me? Dige cewa sai me?
A'a, kar ka sake kamare ta, Umar. Abin da ta aikata ta cancanci a yi mata haka, amma kar ka kula ta, ka rabu da ita. Allah ya shirye ki.
Ya damuwar Faruk game da kin aikata abin da yake so da na yi. Mummunan al'amari ne a gare ni, amma kuma ai tura masa bidiyon tsiraici na ba daidai ba ne. Rashin aikata hakan daidai yake da yanke alaƙata da shi. Ai gudan na masa abin da yake so, tunda dai shi zai aure ni. Nake ganin kawai in tura masa.
Nake daɗe sanda huta.
Hutawa kaga ina yi?
Aran ki daɗe, bisa dukkan alamu da nake da kina tunanin mijinki.
Amma ta yaya ka san hakan?
Ranki daɗe, ina da fikira ta gaske, ina da nazari, kuma ina da zurfin tunani akan ɗan adam. Wanda idan na kalle shi, nakan iya gane yanayin damuwarsa da abubuwan da suke damunsa. Da za ki yadda, zan iya gaya miki duk abin da yake damunki a sararin rayuwar duniyarki a yanzu, da duk inda kika dosa, da duk abin da yake nufi. A huta lafiya. Na gode.
Anya da wannan ba shirme sai yake mun ba kawai? To amma kuma abin da ya faɗa ai hakan ne.
He ummi, kome za a yi miki Allah kariya zai gake. Matuƙar kaddara in ta cimma bawa baya kauce ta ba. Ummi, ummi, ummi.
Nafisa, dan Allah dan Annabi ina roƙonki da ki ƙyale ni na rayuwata. Ki ƙyale ni yanzu, bana da burin in ƙara yin soyayya. Da Allah ki ƙyale ni, ina roƙonki.
Don Allah Umar, ina roƙonka kar ka ƙi karɓar soyayyata, ka tausaya wa zuciyata. Don Allah na roƙe ka.
What? Dakata ki ji na gaya miki. Tun da ke ba kya fahimta, ba ki san me kike ba. To bari in fito miki a mutum da gaya miki gaskiya, ba na son ki, ba na ƙaunar ki. Duk wani mai son ki ma ba na son shi. Ki fita daga rayuwata, kar ki ƙara bibiya ta. Babu ni babu ke, dole ne? Na dai gaya miki daga yau sai yau.
Dakata.
Abin da nake so na gaya maka, ba zan hana ka zartar da abin da zuciyarka take so ba wajen amsar soyayyata. Ni ma ba za ka hana ni zartar da abin da nake so ba. Na bayyana wa duniya asalin wane ne kai. Da ni da kai da Allah mun san wane ne kai, don duniya bata sani ba. Amma shi Allah da kuma ni mun san asalin Balbela. Domin ba fara ba ce, jikinta ne kawai fari. Zaɓi ɗaya cikin biyu, ko karɓar soyayyata ko feɗewa biri har wutsiyarsa.
Nafisa! Nafisa!
Ranka daɗe, baka shigo. Baka da. Ranka daɗe, gani ne kamar ka shigo da wata damuwa ranka.
Amma me yasa kai min wannan tambayar, baba mai gaji?
Dama na ɗan gwada nazari na ne akan ɗan adam, yasa na faɗa ranka daɗe.
To kuma baba mai gaji, nazarin naka ka rasa kan wa za ka yi shi sai a kaina. Kaga baba, da Allah bai kamata ba. Kaga kana sha'anin ka ina sha'anina, bai kamata ka dinga sa ido a kaina ba, bana buƙata. Ka ƙyale ni dan Allah in yi rayuwa ta, kai ma kai ka, bana buƙata haka, kaji?
Na gode ranka daɗe, Allah ku ci zuciya.
Ake cikin maganar ankon, an kammala zaɓa?
Ina matan aure, dodar ki sha mai inganci.
Ga wannan.
Ku sha za ku gane da bambanci.
Wannan kuma na me?
Wannan ɗoɗar for women kenan. Magani ne na gyaran amare na taho miki da shi. Kin san me nake so da ke? Duk inda kike a faɗin ƙasar nan, kada ki yarda ki rabu da shi. Zai gyara ke kuma gamsar da mai gidanki duk abin da ake buƙata.
Ai kuwa dai kin taimaka min. Kamar kin san ina neman inda zan je gyaran jiki na amare mai inganci na musamman, ba jabu ba.
Kin ga, in dai kina da wannan ba kya buƙatar wani sauran gyara na amare, saboda shi wannan ya haɗa duk abin da ake buƙata.
Ai kuwa dai na gode, yanzu zan fara amfani da shi tun yanzu.
Ɗoɗar for women na koyaushe ne, ba iya lallai sai amarya ba, na kowa da kowa ne. Ga wannan ma.
Wannan kuma fa?
Wannan kuma shine 3 in 1 na maza ne. Ki ba wa mai gidanki ya amfani da shi, insha Allah idan akwai wani sauran matsala zai yi maganin komai.
Ba sa cutarwa, hukuma ta NAFDAC ta tace. Batun magunguna.
Wato Alhaji Abba, na yi dogon nazari da tunani akan halin da Ummi za ta shiga bayan rasuwar matata. Ni ba mazauni ba ne, nakan bar gari in daɗe kai har ƙasan ma. Na tafiya nakan ɗauki dogon lokaci ban dawo ba. Sai na ga bai kamata a ce na bar Ummi ta yi zaman kaɗaici ba. Babu ni ba matata, wani irin zama za ta yi? Gashi tana karatu. Hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba saboda rashin makusantanta. Hakan kuma zai iya taɓa karatun nata. To shi ne nake ganin ba ni da wani amini da ya wuce ka duk duniya. Kai kaɗai na yarda da shi, kuma kai kaɗai zan iya baiwa amana. Wannan dalilin ne ya sa na ɗauko Ummi. Ga ta nan, na damƙa ta a hannunka amana. Duk abin da ya dace ka yi wa Ummi a rayuwa, ka yi mata. Wannan abin kamar ni ne na yanke mata hukunci a kowane irin lokaci idan ta yi laifi ko kuma ta yi abin yabawa. Na tabbatar da cewa na yarda da kai, shi yasa na ɗauko wannan amanar na danƙa ta a hannunka, saboda na san ba za ka taɓa yi min musu akan wani abu da zan ɗora maka ba.
Haka ne. Wato da farko dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan matarka, kuma ita ta kasance mariƙiyar ita Ummi. Wato ni yau abin rana ce ta alfahari a gare ni, na cewar ashe ina da amini da ya yarda da ni, Wanda zai iya ban min amana ta mutum, musamman ma a ce ƙanwarsa a gidana, in tarbiyyantar da ita, in yi duk abin da na ga dama. Ha, wannan abin ya yi min daɗi. Wato Alhaji Adamu, ina ƙara gaya maka cewar zan riƙe Ummi cikin aminci. Zan yi mata duk wani gata da uba yake wa 'ya'yansa. Babban abin kuma ga 'ya'yana nan, ga uwata, kaga shi kenan ba za ta yi kewar rabuwa da matarka ba. Sai su zama ƙawaye sosai, su ƙara shakuwa.
Ai Alhaji Abba, ko kwanto ban yi ba. Yadda zan iya yi maka dole, haka za ka iya min dole. Amma wannan na musamman ne, shi yasa na ɗauko ƙafa na taho na shaida maka halin da ake ciki. Saboda ga 'yarka nan a cikin gidan nan, ba za ta yi zaman kaɗaici ba.
Ai babu komai, wannan amana zan riƙe ta insha Allahu. Ai 'ya'yana ga su, ai yau in babu ni ba su da wani uba da ya wuce ka ai. Da haka duk abin da ya dace ne akan Ummi zan yi.
Ke kuma Ummi, ki riƙe amana. Kada ki yadda ki ɓata masa rai. Duk abin da ya yanke a kanki, kamar ni ne na yanke. Idan kika saba musu, ba zan taɓa yafe miki ba. Kin ji ko?
Insha Allah yaya, za ka same ni mai biyayya kan duk abubuwan da ka faɗa.
Ummi, ki kwantar da hankalinki, nan gidanku ne. Feel at home, ki abin da kika ga dama. Hmm? Wata ga Ummi. Hmm? Allah ya samu dace, ga kanwa kun samu.
Insha Allah.
Ake cikin maganar ankon, an kammala zaɓa?
Ina matan aure, dodar ki sha mai inganci.
Ga wannan.
Sha na warke, ku sha za ku gane da bambanci.
Wannan kuma na me?
Wannan ɗoɗar for women kenan. Magani ne na gyaran amare na taho miki da shi. Kin san me nake so da ke? Duk inda kike a faɗin ƙasar nan, kada ki yarda ki rabu da shi. Zai gyara ki ya kuma gamsar da mai gidanki duk abin da ake buƙata.
Ai kuwa dai kin taimaka min. Kamar kin san ina neman inda zan je gyaran jiki na amare mai inganci na musamman, ba jabu ba.
Kin ga, in dai kina da wannan ba kya buƙatar wani sauran gyara na amare, saboda shi wannan ya haɗa duk abin da ake buƙata.
Ai kuwa dai na gode, yanzu zan fara amfani da shi tun yanzu.
Ɗoɗar for women na koyaushe ne, ba iya lallai sai amarya ba, na kowa da kowa ne. Ga wannan ma.
Wannan kuma fa?
Wannan kuma shine 3 in 1 na maza ne. Ki ba wa mai gidanki ya amfani da shi, insha Allah idan akwai wani sauran matsala zai yi maganin komai.
Ba sa cutarwa, hukuma ta NAFDAC ta tace. Batun
Ni Ummi, kome za a yi miki Allah kariya zai gake. Matuƙar kaddara in ta cimma bawa baya kauce ta ba. Ummi, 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 ah. Ummi, Ummi. Ummi kamila ba ta fargaba, komai ta fawwala ba ta faɗi ba, sirri ta kula ba ta bankaɗo shi ba, ta faɗa hannun wanda ba ta san shi ba, ko ta fayyace sai ta ƙorace.